Ina son ku lura, akwai wani abu wanda ya kamata ku tsaya da kyau ku lura a nan. Abin da ya shafi jin yana yawo a jikin mutane dangane da basira da rashinta. Basira ana gadanta domin tana da alaƙa da jini. To in ba wani abu ne ya faru ga cikin 'ya'yan ba, da wahala ka ga dukkansu ba su gadon uban ko uwar ba. Saboda haka wannan hadda ta kakan Ibnu Taimiyya, ku ji ta, ta zuba a cikin jikokin shi. A cikin mutane waɗanda ba a lura ne, su ba malamai ba ne amma suna da basira. Idan 'ya'yansu suka shiga karatu, sai basira ta bayyana a fagen ilimi. Duk mutane galibi ba sa lura da wannan. A cikin gari akwai mutane waɗanda ba malamai ba ne, wani faskare yake yi amma mai basira tsiya ne a faskaren nan. Wani tukin mota yake amma yana da basira. Wani kawai zaman hira ake amma za ka ji shi. To cikin 'ya'yan shi sai ga suna biyo shi. To wanda duk bai biyo shi ba, ko wannan jinin yana nan a jikin shi, to an samu wata matsala ne tattare da ko dai tarbiyyar shi, domin lalacewar tarbiyya tana da alaƙa da lalacewar basira. Ko kai kake da basira, in tarbiyyar ka ta lalace, ka tinkari saɓon Allah, ko za ka samu matsala. Ku kiyaye wannan da kyau.